أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda sanarwa ta gabata cikin ƙurarren lokaci kuma al'umma suka amsa kira, muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki, sannan muna godiya ga al'umma da suka amsa wannan kira. Wanda bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, akwai godiya ta musamman ga shi malam ga irin karramawa ne mana a shekaran jiya ko kwana biyu kafin zuwa malam muka yi waya da shi, muke magana da shi kamar wasa kawai. Shi kenan sun taimakon Allah malam ya amsa wannan gayyata. Wato malam ya mana karramawa da ba kowa yake yi wa wannan karramawa ba gaskiya. Dan da muka zo ana magana ma abin da malam yake cewa ga shugaban da'awa ga sauran 'yan uwa da aka yi malam yake cewa wallahi kaf Najeriya ban san wani mai kuɗi da ya tara kuɗin da zai kira ni a irin wannan ƙwararren lokacin ba. Ya ce amma alaƙa ta addini muna girmama ta saboda kowace irin alaƙa. Don haka ya yi mana wannan alfarma, malam ya taso tare da uzurrukansa. Kai saboda ma za ka shanta cewa da yake mun ga kawai abin kamar bulis kawai ba a baki. Wai har a lokacin ma muke magana malam ko za ka ɗauka ne. To a lokacin ne ma da ya fara yi wannan karatun. To amma kuma mun gamsu kuma al'umma sun gamsu da cewa lallai malam ya mana karamci. Karamci na biyu wanda ba za mu gushe ba muna godiya gare su shi ne kwamitin da'awa ƙarƙashin jagorancin Malam Yakubu Isa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi ni dai har ga Allah ba ni da ikon da zan iya tara wannan mutane ga baki ɗaya misali, ba ni da wannan abin nan din. Sai na kira shi sai na yi cewa Allah shi gafarta malam, na farlo mana aiki. Wallahi abin da na ce mishi kenan. Kusa abin mamaki ina ce mishi na farlo mana aiki, sai yake cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi ya ɗaure min kai sosai. Sai nake cewa kaji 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 kaji. Ya ce to in Allah ya yarda wannan ba matsala ba ne, zan sa a sanar, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Malam ya karɓi wannan abin hannu biyu, saɓanin waɗanda ba shi ba, wanda su abin zai yi sai ga shi a matsayin shi na wani a ce an kira ba ma a mishi magana ba, ko ba a mishi magana shi ba ya ba, ba za a kalli alkhairin da ya rungumo ya yi ba za a kalli wannan ba. To cikin taimakon Allah ya kalli abin da ido na basira, ya karɓi abin hannu biyu. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Sannan sai godiya ta ƙarshe ga iyayenmu ga sunan su Malam Suraju da kuma Imam Kabir Miskin mahaifinmu, suka yi suna wannan wuri kuma suka karɓi abin hannu biyu 100%. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan muna godiya ga sauran mutane a wannan wuri. Kamar yadda aka bani a rubuce, muna tare da mataimakin Izala, mataimakin shugaban Izala na Makarfi, Malam Yakubu Isa, wanda shine kuma shugaban da'awa kwamiti na wannan garin gabaki ɗaya na Makarfi Local Government. Sannan kuma muna tare da mataimakan shugaban majalisar malamai na Makarfi, mataimakin shugaban majalisar malamai na Makarfi, Malam Ismail Mustapha, kuma shine babban limamin juma'a na tashar yari, wanda kuma muna tare da babanmu limamin wannan masallaci, Malam Kabir Ismail Makarfi, muna tare da shi a wannan wuri. Sannan kuma muna tare da mataimakin sakatare na jihar Kaduna, Malam Aliyu Mai Rahama, wanda gashi nan shi ma yana zaune. Muna godiya da wannan abin nan. Sannan kuma muna tare da vice chairman na Ikara Local Government, Malam Saminu Adamu, wanda muna tare da shi a wannan wurin. Muna godiya, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wato shi malam gaskiya, Larabawa suna cewa al-ma'ruf la yu'arraf. Shi sananne in ka ce za ka sanar da mutane shi, to lalata abin za ka Yanzu inda wani zai zo ya tambaye ka ce, da Allah wai me ruwa, sai ka rasa amsar da za ka bashi. To ruwa ne za ka ce mishi ga ruwa, ga yanayin ruwa ko da ake ruwa, saboda sanuwar mutane da suka yi da ruwa. To haka shi ma malam sananne ne wanda duniya ta san da shi. Idan muka ce za mu zo mu ta'arifi shi ne wani, shi ne wani, to ina ga za mu ɓata lokaci ne a wannan wuri. To muna na'am, to ai ka san abinka da malaman izala. Shi ce mu haka na manta da shugaban agajin izala na Makarfi Local Government gaba ɗaya, saboda tawazu irin na malaman izala. Allah ya saka muku da alkhairi malaman sunna. Duk ya lissafo mai sunayen shugabanni da waɗanda ma suke ƙasa da shi da wane ne, amma shi ya kasa rubuta sunan shi a cikin takardar da ba shi ba ne wannan takardar. Kuma yanzu ake sanar da ni aka ce na manta da shugaban agajin izala na Makarfi Local Government. Allah ya saka masa da alkhairi, wanda muna tare da shi tun a la'asar yake wannan wuri ake ta shirye-shiryen ganin yadda za a yi. Allah madaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Ba za mu iya lissafo kowa mu ce da wane da wane ba, akwai wani da sun koyi kansu duk suna cikin sauran mutane. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina ganin zan mika abin magana ga shi babban shehin malamin namu. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, babban bujimin mashahurin shehin malami, falyatafaddal mashkuran insha Allah.
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو العليم الخبير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بأسه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من قيس السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بيو قوة شعبان، hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446 da ainihin wato shida, wanda ya daidai da 1 ga watan biyu shekara 2025, a wannan katafaren gari na Makarfi a wannan jiha ta Kaduna, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da ‘yan uwa. Kusan irin wannan ita ce haɗuwa ta farko a cikin wannan gari da ‘yan uwa ƙarƙashin jagorancin da tuntuɓa shi ɗan uwa Sheikh Malam Abdulrazak, wanda harkokin addini suke haɗa mu da shi. Yana daga cikin abu mafi riba mafi ƙima a ce hanyar Allah subhanahu wa ta'ala ta haɗa ka da mutum. Wannan yasa Allah ta'ala ya nuna cewa duk wanda kuka haɗa kaso shi ya soka, in dai ba hanyar Allah ta haɗa ku ba, gobe alkiyama sai an tashi kai kana ƙinsa shi yana ƙinka. Don haka Allah ya ce al'akhillau yawma idin ba'aduhum li ba'adin aduwwun illa almuttaqin. Duk wanda ya ƙaunaci wani, in dai ba addinin Allah ba ne ya haɗa su, wallahi gobe alkiyama sai sun tashi kai maƙiyi ne gare shi, shi ma maƙiyi ne gare ka. So dan uwa Sheikh Malam Abdulrazak yana daga cikin waɗannan nau'i na ƴan uwoyi da harkar Allah take haɗa mu da shi. Ina roƙon Allah da sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, da ni da ku Allah ka sa mu zauna a inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ta Allah subhanahu wa ta'ala. A ko da aka ce zan zo garin nan, gaskiyar magana ba a ce ga wani abu da zan yi magana a kan shi ba, an bar abin kawai a buɗe. Da abin da kaina ya kai zuwa gare shi in yi magana a kansa gwargwadon lokaci da ake da shi. To sai kawai na tsaya na yi tunani daga Zaria kafin in shigo garin nan, sai na ga to me zan yi? Sai na ga ai inda yanzu muna watan Sha'aban, za mu shiga Ramadan, to sai ya zamanto abin da za mu yi karatu a kan shi shine kaifa nasta'iddu lir Ramadan, ya ya kamata mu yi tattali dangane da abin da ya shafi shiga watan Ramadan. Abu na farko da ya kamata in ja hankali a kansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya komai yana da tsari da ƙa'ida da lokaci. Lokaci yana farawa tun daga saƙon, shine daƙiƙa. Idan kana zaune, in baka taɓa lura ba, in akwai agogo yana bugawa tak minti ɗaya a saƙon ɗaya, wannan saƙon ɗayan shi yake juyawa so 60 ya baka minti ɗaya. Wannan minti 60 ɗin in ya juya shi yake baka awa ɗaya. A duk cikin kwanakin da ɗan adam yake da shi awa 24, duk inda minti 60 ya zagaya aka samu awa ɗaya, an ɓantar wani abu na lokacinsa, saura awa 23. Haka tana bugawa, tana bugawa, za a waye gari awa 23 ɗin wani ɓangare na dare da wuni ya cinye, kwana ɗaya ya tafi. To a wannan tsarin ne fa idan shekara 1000 aka ɗuba za ka yi a duniya, wallahi suna kewayawa, suna kewa, wata rana sai an waye gari wa'annan kwanakin duka da Allah ya yi za ka tafi sun riga sun ƙare. Da haka masu magana suke cewa wai da qatu qalbil mar'i qa'ilatan lahu innal hayata daqa'iqun wa sawani. Bugawar zuciyar ɗan adam, yadda kaga agogo idan yana bugawa, in kana zaune ko baka aikin komai, ka dai san cewa in agogo ya buga so 60, saƙon saƙon shine minti ɗaya. Ka dai san cewa in ya buga minti 60 shine awa ɗaya. Ka dai san cewa awa 24 shine kwana ɗaya wanda ya ƙunshi ɓangare dare da wuni. To yadda kaga lokaci yana tafiya haka, to haka bugawar zuciyar ɗan kowane ɗan adam take faɗa mai a duniya cewa daqatu qalbil mar'i qa'ilatan lahu innal hayata daqa'iqun wa sawani. Bugawar zuciyar ɗan adam kowanne tana faɗa masa cewa lokaci fa take tafiya. Da haka suke ta irfa li nafsika ba'da mautika dhikriha fa dhikr lil insani umrun sani. Da haka yi ƙoƙari ka ɗaga wa kanka abin da za a yi maka ambato mai kyau bayan rayuwarka ta ƙare, saboda ka yi abin da za a yi maka ambato mai kyau bayan rayuwarka ta ƙare. Wannan ita ce rayuwa ta biyu wanda ɗan adam ke cin ribarta bayan rayuwa ta ƙare. Allah ta'ala ya faɗa mana cikin suratu Yunus, ya ce mana huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an. Allah shi ya sanya hasken rana yana da zafi, wal qamara nuran, ya sanya hasken wata bashi da zafi, wa qaddarahu manazila. Allah ya sanya watan nan yana da masaukai ɗaiɗai har guda 12 a shekara. Allah sai ya ce mana lita'lamu adadis sinina wal hisab, dan kusan ƙididdiga da lissafi na shekaru. Kun ga yanzu da muke watan Sha'aban ya fita, a ce za a shiga watan Ramadan, daga nan ya fita a ce sai Shawwal, daga Shawwal sai Zulqa'da, daga Zulqa'da sai Zulhijja, sai Al-Muharram, sai wata na ɗaya. Yadda kaga watannin nan suna gudana haka, Allah sai ce ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi. Wallahi Allah bai halicci watannin nan su dinga gudana haka ba sai dan gaskiya. Shi yasa ya ce yufassilu ayati, Allah yana bayanin ayoyi daki daki, amma fa liqaumin ya'lamu. Ga mutumin da ya san girman Allah shi ke gane cewa wannan watan ya tafi wani ya zo, shi ke gane cewa wani abu zai faru. Da haka Allah da ya gama sai ya ce mana inna fi ikhtilafil layli A cikin saɓanin dare wan nahari da wuni, wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi, sai ce la ayatin liqaumin yattaqun. Dazu muna cikin rana, daren ranar ta faɗi ta wuce, yanzu ana cikin dare. A lissafi da ake da shi jiya, yau muna wata rana? Eh, a'a, yau muna daren Lahadi, saboda a lissafin Ƙur'ani dare ke fara zuwa sannan sai wuni ya zo. To jiya ne muke daren Asabar, yau da gari ya waye muna ranar Asabar. Yanzu da rana ta faɗi babu maganan Asabar, ta tafi kenan. Yanzu mun shigo daren Lahadi. Idan gari ya waye gobe muna ranar mai, in rana ta faɗi babu Lahadi, za a shiga daren Litinin. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala sai ya ce inna fi ikhtilafil layli wan nahari wama khalaqa Allahu fis samawati wal ardi laayatin liqaumin yattaqun. Yadda Allah subhanahu wata'ala yake halittar dare da wuni, ana cikin wuni ya tafi dare izo, da yadda Allah ya halitti sammai da ƙasai, Allah sai ya ce akwai abin lura, amma fa ga mutanen da suke suna jin tsoron Allah, su suke gane cewa wani abu zai faru. Shi yasa dan mu gane cewa gudanuwar daren nan da wuni, yin amfani da su suna da alaƙa da ribar ɗan adam ko hasararsa. Ayoyin da suka biyo baya Allah sai ce innal ladina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tuma'annu biha wal ladina hum an ayatina ghafilun, sai ce ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun. Kaga ɗaya ɓangaren kenan. Sannan ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. To yanzu abin da yasa na fara da wannan gabar a nan cikin mu yanzu, ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara cewa ya zo watan Sha'aban yanzu, cikin abin da ya kamata yanzu ya dinga yi shine ya roƙi Allah subhanahu wata'ala Allah ya isar da shi zuwa wannan watan Ramadan ɗin mai zuwa. Saboda yanzu a abin da ya rage fa duk cikinmu nan gurin dalawa ke da tabbacin cewa ma akwai tabbas ya kai Ramadan ɗin nan? Ba wanda yake da wannan tabbacin. Saboda inda za ka tashi duk wanda ke nan gurin ya san wani mutum a bara da shi aka yi azumin da ya wuce, amma ga shi za a yi na bana kuma ka san ba za a yi da shi ba, don kafin a zo wannan Sha'aban ɗin Allah ya karɓuwa. To a abin da ya rage ɗin kai ma ka ci gaba da yin addu'a cewa Allah ya isar da kai zuwa ga Ramadana da imani. Wani mai magana yana cewa tamdis sununu wa tanqadil ayyamu wan nasu talhu wal anamu niyamu wan nasu tas'a lil hayati bi ghaflatin lam yadhkuru al qur'ana wal islam wal mal asbaha jam'uhu ka tahajjudin wa tamattu'i shahawati sara qiyamu قد زين الشيطان كل رذيلة والناس تفعل ما تريد حرام. ماذا تقول إذا حملت جنازة ودفنت بالقبر الشديد ظلام؟ هذا سؤال هل علمت جوابه؟ ماذا تجيب إذا نقلت كلام؟ ماذا مصيرك إن روحك غرغرت جاء المفرئ كي يقول ختام؟ اليوم تفعل ما تشاء وتشتهي وغدا تموت وترفع الأقلام. تمضي السنون، shekaru suna wucewa. Eh, duk wanda ka gani a nan ya san an yi shekarun da ba haka yake ba. Wannan su talhu, amma ga mutane suna rafkana, wala anamu niyamu, ga talikai suna cikin bacci, kuma bacci ba wannan hissi ba wannan irin, a'a, bacci na rafkana. Wannan su tas'alil hayati bi ghaflati, mutane suna tafiya cikin wannan rayuwar tare da rafkana. Lam yadhkuru alqur'ana wal islamu, ba ta na tunanin Qur'ani da musuluncin da Allah ya aiko da Qur'anin ba. Wal malu, dukiya, asbaha jam'uhu ka tahajjudin, sai ƙoƙarin yadda za a tada shi sai koma yadda ka san yadda ya kamata mutum ya tashi ya tahajjudi da daddare. Wa tamattu'u shahawati sara qiyamu.
Yadda kowa zai ji daɗi na sha'awa, sai zamanto kamar shine ƙiyamun lailin daren mutane. Ɗazun nan a wani guri a Zariya inda aka yi dan wanke gawa, sai aka faɗa mana a gurin an ajiye likkafani saboda idan an mutu a zo daga unguwanni daban, mutane su faɗi cewa an mutu, sai a ba da likkafani a je abin nan. Sai wasu su zo gurin sai su ce an mutu, sai a ba su likkafani sai su je su siyar. Wannan shi zai nuna maka kullum ina ce ma mutane Allah ya raga mana, amma ba su yarda ba. Yaƙi aka ji, annabi ya ɗora mutane guda 50 Jabal Rummat ƙarƙashin jagorantar Abdullahi bin Jubair. Ya ce ko sun yi nasara su musulmi ko an yi nasara ka a saku. Saba umarnin manzon Allah ƙwaya ɗaya janyo masifar da aka kashe mutum 72. Wannan masifar ranar har manzon Allah sai da ta shafa. To dan Allah mu duba mu gani yadda yanzu muke fito na fito da umarnin annabi. Wannan fa annabin yana ciki, shine jagora. Wasu suka saba umarnin, wannan bala'in ya sauka. Sannan ku dibi irin jafa'in da muke ma Allah, sannan ku ce kuma Allah bai raga mana ba. To shi yasa yake cewa qad zayyana ash-shaytanu kulla razilati. Shaytan ya ƙawata mutane duk wani aiki na banda. Wan nafsu taf'alu ma turidu haram. Rai kuma takan aikata duk abin da take so na haram. Ma za ta ƙulu idan humilta jinazatan? Me za ka faɗa lokacin da aka ɗauke ka kana matsayin gawa? Wa dufinta bil qabri shadidu balamu, aka binne ka a cikin kabari wanda yake da tsananin duhu. Hada su'alu, wannan tambayar, fa hal alimta jawabahu? Ko ka san amsar sa kuwa? Ma za tujibu idan nataqta kalamu? Me za ka amsa lokacin da za ka yi furinci? Mada masiruka inna ruhaka gargarat? Me makomarka lokacin da aka zo ɗakkanka, rai ta zo gargara? Ja al mufarriqu kai ya kula kitabu. Wanda ke raba rai da gangan jiki ya zo dan ya ce maka lokacin cikawa yi. Al yawma taf'alu ma tasha'u wa tashtahi. Yau kana aikata da abin da kake so kake kwaɗayi, amma wa gadan tamutu wa turfa'ul aqlam. Gobe da ka mutu aka riga aka ɗauki ainihin wato alƙaliman aikin da kai, shikenan sai dai a jira saƙo. Da haka bisa ga wannan tsarin ne Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda. Allah sai ce minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim fala tablimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Sai ce wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah ya ce inna iddatash shuhuri, ƙididdiga da lissafi na watannin Allah, 12 shaharan fi kitabillahi, watanni guda 12 ne a cikin littafin Allah kauni kadare, shine Lauhul Mahfuz. Tun ran da Allah ya halicci sammai da ƙasai, Allah ya tsara tsarin watanni guda 12. Allah maɗaukakin sarki sai ya ce daga cikin watannin guda huɗu akwai masu alfarma cikin 12 masu daraja. Sai ya ce to zalika addinul Qayyim, wannan shine addini wanda yake ainihin wato miƙaƙƙe. To watannin nan da Allah ya faɗa ya ce guda 12 ne tun ran da Allah ya halitta sammai da ƙasai, sannan guda huɗu a cikinsu akwai masu alfarma. Wannan shine dalilin da ya sa muka ga waɗannan watannin gudanuwarsu haka. Allah sai ya ce mana wato huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. Allah ya sanya watan yana da masaukai lita'lamu adad as-sinina wal hisab. To muna da al-muharram, akwai safar, rabi'un al-awwal, rabi'un al-akhir, Jumada al-ula, Jumada al-akhirah, Rajab, sai sha'ban. Wannan shine wata na takwas cikin tsarin watannin musulunci. Ramadan shine wata na tara, Shawwal shine wata na 10, sannan sai Zulqa'ada shine wata na 11, sannan sai Zulhijja shine wata na 12. Da haka ya zamanto wa'annan watannin su ne wanda Allah ya ce ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Wallahi Allah bai halicci watannin nan guda 12 ba sai dan gaskiya. Kakka ɗauka haka kai watannin nan ke zuwa, sai Allah ya halicci sammai da ƙasai. Sai ce as-sanatu 12 shahara. Tsarin Wato shekara wata 12 ita ake bayarwa su bayar da shekara. Jama'a, ku lura fa, tun daga wancan daƙiƙan da na faɗa muku, bugawar zuciyar ɗan adam a tsarin lokaci, haka fa Allah yana daga cikin asharatu sa'a, alama na tashin kiyama da yawa da mutane ba sa la'akari da shi. Ko kun san cewa wani lokaci idan an zo ana rigimar ganin wata, yau kana iya ganin wata ya fito, sai ka kalle shi, ko washe gari kana iya ganin ka ɗauka ya kwana 2 ko 3 da fitowa. To jinjirin wata ya fito yau shine za a samu intifakul akhilla, kumburin jinjirin wata. Dama wanda bai sani ba, in an zo ana rigimar ganin wata, washe gari in wata ya fito sai ce wallahi kana ganin wannan watan ka san ba je ya fito, haka yake ji. An yi ababen hawa, ka ajiye maganan mashin ko mota. Da idan mutum ya tashi daga Kaduna zai je Kano, bai da wani abin hawa da wuce ko jaki ko raƙumi. Abin hawa mafi sauƙi, mafi sauri shine doki. To ko a doki zaka tafi daga Kaduna zuwa Kano, sai ka kalle lokacin da zaka ɗauka kafin ka tafi. To sai a zo yanzu sai a maka motoci, a yi maka jiragen sama, a maka waɗannan wasa'il ɗin hanyoyi, kuma a bar maka tsawon dare da rana irin nasu. Wallahi ya saba da adalcin Allah. Shi yasa yana daga cikin asharatu sa'a, kamar yadda manzon Allah ya yi magana, ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba nan gaba. Kai baka gane ba, a gani? To ta yaya za a yi wanda duniya zai gina ya fahimci duniya haka? Kai da kake neman atina fi duniya hasana wa fil akhirati me, amma ka kasa. Ba haka ba ne? Idan an ɗauko buran, ina yake sakawa? Bulanda. Da an jefa ta ciki sai a yi mai, sai a danna cikin 'yan sakwanni ƙiyar, shikenan sai a juya a kofi, an gama. Duk wannan ya kamata mutane su gane lokaci ne fa ike matsewa. A da idan an ce maka an yi azumi, to ba su wannan ya zamanto lalle kin shigo addinin musulunci, sai ki ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. To me sunanki na da? Aki kenan ai. Me sunanki na da? Fatima. To dama wannan sunan naki musulunci bai buƙatar canji, ta yadda Fatima ɗaya ne daga cikin wato 'yar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mai wannan suna dama da kike da shi, ko a aljanna ita ce shugaban mata ga baki ɗaya, kuma ita ce 'yar manzon Allah ta ƙarshe a cikin 'ya'yansa wanda ya rasu ya koma zuwa ga Allah bayan wata 6, ita ma ta koma ga Allah. To falama Fatima, muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da ke addinin musulunci. Abin da kika gani na kyawawan ɗabi'u na musulunci, in kin haɗu da wani musulmi ya miki wanda ba daidai ba, to ki tabbatar da cewa abin da ya yi ya saba wa musulunci daban, shi daban. Abin da ke faruwa, musulmi ne kaɗai a duniya ake hukunta su da abin da wani ya yi a musulunci, amma duk ragowar al'umma ba a musu haka. Misali, in wani ya ji ya dasa bam a wani guri, saboda shi musulmi ne, sai kuma a hukunta musulunci, sai a ce musulunci ne koyar da wannan. A'a, shi daban, musulunci wa. In wani musulmi ya ji ya yi zina, ba musulunci ba ne ya koya masa cewa ya yi mai, sai da ya saba wa musuluncin sannan yi haka. Da haka in kin ga wani musulmi ya miki abin da ba daidai ba, to shi ɗin a matsayinsa na musulmi daban, amma karantarwar musulunci wa daban. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da ke cikin addinin musulunci. Muna miki fatan alkhairi kuma.
Insha Allah.
Tunda na san akwai kwamitin da'awa.
Yau akwai kwamitin da'awa wanda insha Allah zan haɗa ku da su.
Ina tunanin ko iya wannan mu zuwan malam tsakani ga Allah ya zama haske a garin mu.
A saboda haka za mu ga cewa yadda muka ba da misali sosai, ‘yan uwa su hankalta su ankara. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mana lokaci, to mu tashi mu yi amfani da lokacin. Da haka sai annabi yake cewa as-sanatu 12 shaharan, wata 12 su suke ba da shekara ɗaya. Duk wanda ka ga yanzu a nan gurin an lissafa shekararsa kaza a duniya, wallahi daga wannan tsarin ya fara. Tun ana lissafa awa kaza wane da haihuwarsa. Dalla waye wanda magidanci ne zai je ya ajiye buhu 70 a gidansa na abinci, a ɗauko buhu ɗaya a cinye, sai ya taru ana masa munna barka da an cinye buhu ɗaya. Saura nawa? Dala to a haka fa shekarun namu fa suke tafiya fa. In an ɗiban maka shekara 70 a duniya, ka yi shekara 60, amma ana taruwa ana maka birthday, wai wani barka da ya cinye shekara 60 horo. Cikin watannin nan guda 12 akwai huɗu masu alfarma. Sai ya ce salasun mutawaliyatun, guda uku a jere, Zulqa'ada wa Zulhijja wal Muharram. Sannan sai wa Rajab Mudar wa Rajab shahru Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Sai watan Rajab da ya wuce wanda yake tsakanin Jumada da Sha'ban. To shine sai manzon Allah ya tambaye su ya ce wani wata muke ciki? Sai suka ce a wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne ku keta su. Ce musu hal ballagtu, ko na isar da saƙon Allah? Suka ce eh, ka isar. Sai manzo Allah ya ce to Allah ka shaida na isar da saƙon Allah. Saboda haka ya zamanto wannan shine tambihi a karo na farko da ya kamata mu sani. Rabbihi min rabbihi wal mu'minun, sai ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kaga annabi ya imani. Wannan rashin imanin ne yasa da aka gama ruwan tufanu yanke ta ba imani tsakani. So ka bar ganin cewa kai annabi ne, kana cikin ulul azmi minar rusuli, baka ci. Wanda ka kawai ne zai dora ka akan keken bera. Amma na tambihu ulul albab yana faɗa cewa matsayin kun fa yakunu na shehu ne da Allah. Wadaka idan shehu ya so abu ko Allah subhanahu wata'ala bai so ba, da ya ce shehu irin wayannan maganganun, wallahi idan kaga an ahli sunna ya je kara sunna an samu matsala, to shi yake da matsalar ba sunnan ba. Abinda Sheikh Muhammad bin Abdullah yake cewa innamal khawfu alal muwahhid alladhi yasluku at-tariqa wa laysa ma'ahu silah. Kana ahli sunna ka je kara aqidar sunna, ka shiga hanya akwai abokan gaba, akwai makami a hannunsu, ba makami a hannunka, to dole kuma su yi maka illa. Shine abin da zai faru. Amma su waɗanda ake ja in ja da mu da su, su sun sani tsayawa a gabanmu ba wani ɗan wata aƙida da ba mu tsaya a gaban shi ba, mun wakilci sunnan manzo Allah mun kare ta. Wal kitabil ladhi anzala min qablu, sai ya ce wa man yakfuru billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. To in muka lura da cewa rukunnan imani guda biyar a zahiri zaka ga Qur'ani ya faɗa. To shi kuma abu idan an ce rukuni ne fa, abin da in ka tafi ma Allah lahira da su, idan guda 10 ne sai ɗaya ya lalace, to duka guda 10 wallahi ba su da amfani saboda ɗaya ya samu matsala. Wa saboda ai munafikai Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullahi. Idan sun zo wajen manzo Allah, akwai alaƙar imani da security a doron ƙasa. Da haka Allah ya ce mana alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, shine shirka da Allah, to su suke da security a nan duniya Sannan kuma su ne shiryayyu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da kun ga Allah sai ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu a ayar. Imani ne fa yasa mutanen Fir'auna sanda aka zo aka yi muƙabala da suka aka kada su, nan take imanin ne yasa suka iya kallon Fir'auna suna faɗa mai magana. In ba imani in ya zauna ba, mutum yana iya ɗaukar komai. Irin Fir'auna a ce nan take imani ya shiga mutum, kana iya tsayawa gaban shi ka faɗa mai magana, ai ka san sai dai imani. To imanin ne ke sawa in kai da Allah ɗin, da abin da ya ɗora maka a matsayin doka ka ɗauka. Amma in imanin ya samu matsala, to sai a hankali. Abu na biyu, sai Allah ya ce mana kutiba alaikumus siyam. Kutiba da aka amfani da lafazin kutiba, malamai sun ce ƙa'ida mafi yawanci abin duk da yake da wahala, to shi yake amfani da lafazin kutiba a ciki. Yana daga ciki, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl, an wajabta muku yin kisasi a wajen kisa. Wala baka gane wannan sai ka kalli hukumomin Saudiya, zaka gane suna ƙoƙari. Nan ka duba ka gani, dan sarkin garin ku zai kashe wani, amma sai ka kamo shi a kashe yana da wahala, saboda kisasi akwai wahala. Amma ka je Saudiya ka gani, ba ka ganin kwanan nan in aka ce maka ko kuskure an yi an kama mutum da ƙwaya. Akwai wani fili yana nan a Madina, ni na je na ga gurin. Wallahi malam, akwai wani mutum yana da takobi, shi aikin sa kenan, hukuma ta ɗauka tana bashi albashi. Da wani takobi ga yawa jini na wuce. Wallahi da an kai ka kota an zartar ma da kunci, sai dai a zo inda wanda zai iya kallo ya kalla, a zo kawai a sun koyar da mutum. In ya ɗauki takobin nan ya ɗauki kan mutum da shi, sai ya wuce jini kafin ya taɓa takobin. Shi yasa zaka duk wanda aka ce an kama da kes ɗin ƙwaya, to ballantana ka kashe mutum. Eh, dala yanzu rashin ɗaukar matakin wanda ya kashe a kashe shi ba yana cikin abin da ya haifan mana da ɓanna a ƙasar nan ba? Eh, to saboda kisasi yana da wahala, shi yasa Allah sai ce kutiba alaikumul qisasu fil qatl, al hurr bil hurr wal abd bil abd wal unsa bil unsa. Shi yasa ƙarshen ayar da Allah ya gama sai ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi. A cikin kisasi, wani in ya kashe wani a kama shi a kashe, za a zauna lafiya. Wani ɗan Najeriya yana nan, kai gashi a garinku, in wani yana da alaƙa da wani, in ya kashe wani saboda ɗaurin gindi, an san yadda za a shashar da abun. Amma Saudiya nan da kake zagi, kaga wani yana da alaƙa da gidan sarauta, in ya taɓa wani, idan ba 'yan uwan ba ne suka ce sun yafe, ana ji ana kallo, za a zo da shi fili a zartar da hukuncin kisan a kan shi, dan gobe kowa ya shiga taitayin shi. Amma kuma kana zagin wa'incan, kana cewa Yahudawa ne. To wannan shine abu na farko. Na biyu shine Allah ya ce kutiba alaikum idan hadara ahadakumul maut in taraka khayran lil wasiya lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Yanzu wasiya, inda za a tare masallacin nan a ce da waye da waye yanzu ya rubuta wasiya saboda yana shirin barin duniya. Eh eh eh, ai za ka ga sai a hankali ko, saboda abu ne da yake yana da wahala. Sannan haka Allah yake cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu. Saboda me? Yaƙi yana da wahala, shi yasa a lokacin da yake da wahala sai Allah ya ce kutiba. Musamman yanzu zamanin da wani soja ne fa aka tura shi yaƙi can wani guri, da bam ya tashi ya ga ya kace-kace da ƴan uwansa, wallahi ba sallama ba komai, ya gudu ya dawo wata jiha ya nemi mashin ya ci gaba da ataba. Ya nemi mafita ko? Ka gani? Saboda yaƙi abu ne wanda yake yana da wahala. Shi yasa Allah ya ce alam tara ilal mala'i min bani isra'ila min ba'd Musa idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillahi qala hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu.
Aka ce musu idan aka wajabta yaƙin, aka ce ku fito ku yi, za ku yi. Qalu, suka ce, wa malana alla nuqatila fi sabilillahi, ya ba za mu tashi ba min yaƙi dan daga addinin Allah, wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, bayan an fitar da mu daga gidajenmu, an kashe mana 'ya'ya. Allah ya ce falamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da aka ce to an wajabta yaƙin, Allah sai ce tawallau illa qalilan minhu, duk sai suka yi me? Sai suka ainihin wato juya baya. Da kuma faɗin Allah da ya ce qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bidhati sudur. Da kuma alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydihim wa aqimus salata wa atuz zakata falamma kutiba alaihimul qitalu. Kaga ana zaune suka ce Allah ya kawo bala'i. Eh, ka san gari yawa ya kaga mutum ya ce sama da ƙasa ta haɗe, to ta Yobe da komai a tsakiya ne, yasa zai ce ta haɗe. To da ba cinta, sai suka ce Allah ya kawo rigima. To daga baya da duniyar ta fara samuwa, aka ce to yanzu lokacin fita yaƙi ya, sai suka ce rabbana lima katabta alaina alqitala, a'a Allah ya kuma zaka wajabta yaƙi yanzu, laula akhartana ila ajalin qarib, ai da an sani a dan jinkirta sai nan zuwa gaba. Eh, yasa wani lokacin gaga mutum yana tada kura yana da rigima, to ƙyale shi, ba nauyin kowa akan shi ne. To wannan duka yana ciki. To tunda ko haka ne, sai Allah ya ce kutiba, an wajabta. Saboda yadda kaga yaƙi da wasiya da ƙisasi suna da wahala, to haka azumi yake da wahala. Yanzu nan a Najeriya akwai garorin da suke da mugun wahalar azumi. Maiduguri tana ciki, sannan Sakkwata tana ciki, sannan akwai kuma ina ne akai Katsina ko Zamfara ba ta kai Sakkwata da Maiduguri ba.
Daidai irin ko su Yobe.
Eh, irin su Yobe, irin su Yola haka akwai. Haka ne. To yanzu ka saba ɗiba girki kullum, wani ma za ka ga duk inda ka gan shi sai ka ga bakin shi yana motsi, yana gurgurar wani abu. Ba haka ba ne? To sai aka zo rana ɗaya sai aka ce tun daga lokacin da alfijir ya bullo kakka sake cin komai sai rana ta faɗi. Iri-iri ga girki kana gani, ga ruwa kana gani, kuma shaidan ka san yadda yake. Wani lokaci da rana sai ka ji ruwan ya mafi sanyi. Ba haka ba ne? To yanzu munan namu fa da sauƙi fa. Yanzu akwai ƙasashen da a cikin irin wannan yanayin in ya zo fa, a awa 24 suna azumi ya kai awa 19 fa. Gaba ɗaya da shan ruwa, a yi buɗe baki, a yi sallar tarawih, a sake yin sahur, a sake tashi da azumi, duka suna yin cikin awa 3 ne kawai. Awa 3. In an ɗauki azumi sai an yi awa 19 kafin rana ta faɗi. Eh, to da Allah in ba Allah ba a jarrabi imanin ka, waye zai sa ka ya ce sai kai wannan? Sannan ba wanda ke bibiyar ka kai ko ba kai ba. In ba ka yi ba, ka shiga ɗaki ka ɗibi girkin ka, ka sha ruwa, ka zo ka ci gaba da tattaunawa da mutane, ana wallahi azumin nan akwai wahala, kana sharhi da tahqiqi, kana cewa wallahi tallahi azumin nan akwai wahala. In ba wannan ba, to in ba Allah ba, waye zai iya sa dan adam wannan? Shi yasa sai ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. To wannan cewa kutiba an wajabta, kun ga abu ne mai wahala ko? To duk wanda ya samu kansa a area da yake ya ɗara wasu guraren a Najeriya kaman Kaduna ko Abuja, ai za ga suna daga cikin area da azumi bai da wahala saboda yanayin waida din ya bambanta da irin su Sokoto da wasu gurare. To wanda Allah ya samu kansa a irin can sai ya haƙuri, wanda suke nan kuma sai a gode ma Allah. Haka ya kamata yi. To as-sawmu mun riga mun san cewa ma'anarsa tun a lugar Larabci shine kamewa, kamar yadda Nana Maryamu Allah ya ce fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Kaga ta yi me? Ta yi ainihin wato azumi. To yadda alaƙarsa ta lugar Larabci take al-imsaku kamewa, to haka kuma suke da alaƙa da ma'ana ta istilahi, kamewa ga duk abin da yake da alaƙa da barin ci ko sha ko sha'awa Daga lokacin da alfijir ya bullo har zuwa lokacin da ainihin wato rana za ta faɗi. Shi yasa kaga da ya gama wannan bayanin, sai da Allah ya zo ya lallashi, sai ya ce maka ayyaman ma'adudat. Ma'adudat, ayyam da aka kawo ma jam'ul qilla ne. Ana so a nuna maka kayi haƙuri, kwanakin fa ba su da yawa fa. Kuma shi yasa da aka take sai aka ce yana cikin shika-shikan musulunci biyar. Domin yanzu da azumin nan an ce a bashi, wanda ya ga dama ya yi, wanda ya ga dama ya bari, kuma kwana 30 ne. Dala da waɗanda za su yi da waɗanda za su bari, suwa za su fi yawa? Wanda za ka ce sai kowa ya yi. Amma tare da haka sai da aka zo maka da uslubi na lallashi, kaman ana ce maka ya haƙuri, ayyaman ma'adudat, ai kwanaki ne da ba su da yawa. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wa ala alladhina yutiqunahu fa fidyatu ta'amu miskin, faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul la. Allah sai ya ce wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wala ku ya azumin ya fi zama yana da amfani. Annabi ya faɗi cewa ɗan adam bai taɓa cika jaka mafi sharri ba irin ciki. Shi yasa kaga wajen ci da sha Allah bai ƙyale ɗan adam ba, sai da ya masa ƙa'ida cewa kulu washrabu wala tusrifu. Ku ci ku sha, amma kada ku wuce gona da iri. To yanzu hanyar fa da ake daidaita abin da yake da alaka da lafiyar mutum ɗin fa a shekara, azumin yana da alaka da shi. Shi yasa aka ce dole sai kai. In ba nan da aka ce dole ba, wallahi tallahi da akwai wanda ba za su yi ba. Sannan yana daga ciki banda wato ai akwai cututtukan da in mutum ya je asibiti yana fama da su, sai kaga likitoci daga cikin hanyar warwarewar matsalar sai su dora shi akan azumi, sai su ya dinga yin me, ya dinga yin azumi. Kowa ya san akwai irin waɗannan nau'ikan cututtukan saboda alaƙar azumi da ɗan adam ta fuskar ainihin wato lafiyarsa. Sannan yana daga ciki, ba dan wannan hanyar ba da Allah ya saka, da ya tashi ya ce duk duniya kuma ba magana duk isakka a gurin Allah ka ƙi, ba abin da zai san an je lahira Allah bai saka wuta ba. Tunda ya ce kutiba, an fa wajabta, sannan aka kawo shi mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu. An san wanda ya wajabta, amma saboda girman wanda ya wajabta, da Allah ya tashi bai ce ya ayyuhal ladina amanu kataballahu alaikumus siyama ba, sai aka ce kutiba alaikumus siyamu, saboda an san wanda ya wajabta adamin, saboda girmansa da buwayensa, nan ko sunansa ba a buƙata a faɗa. So wannan kenan. To yanzu akwai waɗanda Allah ya musu arziki da wadatar da ba dan ta hanyar azumi ba za su taɓa ɗanɗanan menene yunwa ba, dan su ji irin abin da talaka yake ji in ya zo ya ce masa bai ci abinci ba tun safe har dare. To in ya tana da yunwa azumi zai gane halin da ake ciki, ba haka ba ne? Amma ba dan yunwa azumi, akwai wanda Allah ya yi musu yanayin da har su zo duniya su batta ba su da alaka da wani abu da ya shafi yunwa, babu. Sannan yana daga ciki dalilan da ya sa kaga idan watan Ramadana ya zo aikin ɓanna suke yin sauƙi, shine da rana idan baka ci abinci ba, jini yana da samun takuruwa wajen circulating a jikinka. Ban sani ba ko an fahimci abin. Matar manzon Allah na Safiya, Allah ya kare ta da yadda. Manzon Allah yana itikafi a masallaci, ta zo ta kawo masa ziyara, suka yi doguwar fira, ta tashi za ta raka shi. Suna cikin tafiya cikin duhu ne, sai wasu sahabbai mutum biyu sai suka hango manzon Allah, sai suka yi tsauri, sai suka juya. Sai manzon Allah ya ce masu ala rislikuma, ku tsaya. Sai ya ce masa kun ganta, wannan Safiya ce matata. Sai suka ce haba ya Rasulullahi. Ya ce na san yadda wato jini ke gudu a jikin ɗan adam, haka shedan yake gudu a jikin mutum. Kada shedan ya je ya raya muku cewa kun ga annabinku da wata mata, sai ku shiga matsala. Shi yasa na tsayar da ku muku bayani. To kaga jinin idan da rana ne bai samun circulating da kyau irin yadda idan ɗan adam ya ci abinci yake circulating. Shi yasa dole aikin ɓanna ya karanci cikin watan Ramadana. Shi yasa za ga da mutum ya ci abinci, wani kafin ya sha ruwa ya Kaga ya tara kayan abinci wajen kala 10 a gabansa, sai ka ce maye. To wani da ya ci nan, in yi sallar magariba, to sallar isha'i da tarawih da kyar ma suka samu, ballantana ma ya tashi tafi wani guri. To wannan zaka ga cewa a siyaƙi da dama fa Allah ya kawo azumi ya saka a cikin shari'ar musulunci saboda alaƙar shi da mutane. Kaga wannan ayat da ya ce ayyaman ma'aduda, da ya tafi sai ce uhilla lakum lailatus siyamur rafsu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum taktanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. إن قال قاتو da ‘yan shi'a sun ce dare ake nufi, duhu. Mu kuma ahli sunna da muke bin karantawan manzon Allah mun ce a'a, mu muna fahimtar Qur'ani ne daga aikin manzon Allah. Saboda mu rana ta riga ta faɗi shine ma'anan ilal layli. Yawwa, dan nan da Qur'ani ya ce ilal layli bai faɗa maka wani daren ba, domin dare akwai nisfahu aw sulusahu, sannan dare akwai min sharri gasiqin idza waqaba, akwai daren da yake da duhu, akwai daren da bashi da duhu. To ilal layli wani daren, nisfahu aw sulusahu, ko mai duhu ko mara duhu, ba wanda zai fassara maka wani dare ake nufi. Annabi yayi azumi a aikace, ya sha ruwa ko bai sha ba, yayi in rana ta faɗi lokaci yayi, khalas shikenan kawai. Shine summa atimmu siyama ila al-layli. Kaga wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. To wanda kuma yana daga cikin makarantar azumin kamar yadda ƙarshen aya zai zo. To kun ga a wannan kenan. Sannan da ya zo maganan aikin hajji, za mu ga ai Allah ya alakanta abin da ya shafi aikin hajji da azumi. Ba ya ce wa atimmul hajji wal umrata lillahi ba? Da ya zo fa in uhsirtum famastaysara min al hadi, da haka wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adam min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatun aw nusuk. Kun ga da ya zo haka ya sake faɗa fa man lam yajid fa siyamu salasata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum, sai ce tilka asharatun kamila. Wajen abin da ya shafi kisan kai na kuskure in an samu, wa ma kana lil mu'minin wala mu'min wa ma kana an yaqtula mu'minan illa khata. Karshen ayar Allah ya ce fa man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Wajen rantsuwa da aka zo Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana fa kaffaratuhu it'amu asharati masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru min faman lam yajid fa siyamu salasati ayyam. Wanda bai samu yadda zai warware rantsuwa ba, kun san yana daga cikin kuskuren da ake, wani da ya rabka rantsuwa sai ya fara azumi. A'a, ba haka ake ba. Zaka ciyar da mutum 10 ko ka ɗinka masa ka ko ka yanta bayan, tunda ba yanta baya kuma ɗinka kaya zai wahala, to ciyar da mutum 10 kuma min ausati. Wasu sun ce wai ausat wai tsaka tsakiya. Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad ya ce ausat ismu tabdil ne. Idan kai rantsuwa tun da jiki ake so ka ji. Ƙarshen ayar Allah ya ce wa hafazu aymanakum, to ku kiyaye rantsuwa ku, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Allah yana muku bayanin ayi. To sai ya ce ausat ismu tabdil ne, kuma ya kawo hujjoji cikin Qur'ani cewa kalman ausat bata taba zuwa ba a Qur'ani da ma'anan tsaka-tsakiya, sai dai ismu tabdil. Allah da ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan mai wasatan, ta zama wasatiyya ne saboda ita ce afdalu. Wannan yasa za ta ba da shaida akan kowa a gaban Allah. Hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Qala awsatuhu, kaga ba za ka ce na tsakiyar su ba. To da haka nan ya ce min awsati, mafi tsadar abinci shi zaka ce wajen rantsuwa. Sai ka ɗauki mutum 10 ka kai su restaurant, uwa a bashi plate ɗin shinkafa da ganye da farfesu. Eh, sai a buga maka lissafi, sai a ce kowa ya ci 2,500 ko 3,000. Da an lissafa min ausat mafi tsada, da ka lissafa 5,000 biyar times 10 ta tafi lokaci ne. Ta gobe in za ka yi rantsuwa za ka cina ko kuwa? To Sannan za mu ga a siyaƙi na maganan zihari, walladhina yudahiruna min nisa'in thumma ya'uduna lima qalu fa tahriru raqaba min qabli an yatamassa dhalikum tu'aduna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Faman lam yajid, kaga wanda bai samu fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa. In baka samu ba, to sai kai azumi wata 2 a jere. Kaga can kisa wata 2 a jere, iza zihari ma haka. Allah ya ce faman lam yastati fa ta'amu 60 miskina. In baka samu ba shine sai ka ciyar da miskini 60. Sanya waɗannan ibadodin a waɗannan matakin a musanya su da in ba a samu kaza ba ai azumi, to daga nan zaka fahimci muhimmancinsa da alaƙarsa da mutane. To sannan kafin ka shiga hadisai, maganan azumin Litinin da Alhamis da azumin siyamu Dawud, yau ka yi gobe ka aje, da azumi uku da waye da waye da azumin Shawwal da wayannan duk suna nan a cikin me wannan bashi kawai suna nan a cikin sunnan manzon Allah, ai wannan za ta sanye shi. To sai magana ta ƙarshe shine la'allakum tattaqu. Wannan makarantar da za a yi ta watan Ramadana kwana nawa? Kwana 30 ko 29. Dala menene hikimar da yasa Allah subhanahu wata'ala yasa ai wa mutane tarbiyya a daina cin abinci? Babban hikimar fa shine ana so a koya wa mutane tsoron Allah ne. To lisanil hal ɗinmu za ka rantse da Allah, za ka ɗauka kaman Allah biyu muke bautawa. Akwai Allahn Ramadana, akwai Allahn watan mai wajen watan Ramadana. Kuma Allah ya ce mana wala takunu kallati naqadar gazalaha min ba'di quwwatin ankasa. Kakko zama kaman wata mata da ta zauna ta yi saƙa ce ɗinki mai kyau, sai da ta gama sannan ta dawo ta warware abin da ce gaba ɗaya. Ita kuma taƙa wannan shine in an yanka dabbar hadaya, Allah ce ya ce mana lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wajen waye yafi girma? Inna akramakum indallahi atqakum. Wajen guzuri da Allah ya ce ayi, sai ya ce mana wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Wajen tufafi da Allah ya ce a sa riga, ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dalika khairu. Riga tsoron Allah ita ce wacce tafi kowace riga. Da haka ake cewa idal mar'u lam yalbas siyaban min at-tuqa taqallaba quryanan wa in kana qasiya. In ka fahimci makarantar Ramadana gabaki dai Allah ya faɗi jimla ta aliliya. Me yasa aka ce ai shine la'allakum tattaquna, dan ku kasance masu tsoron Allah. To yanzu abu guda uku zan faɗa su ne na ƙarshe. Yanzu mun yadda dai cewa shi wannan watan a matsayin watan da ke zuwa so ɗaya a shekara baƙo ne. Wannan dalilin yasa duk Ƙur'ani shi kaɗai ne watan ma da Allah ya ambaci sunansa kawai yake shaharu Ramadana alladhi unzila fihi alquran. Duk lokacin da aka ce ga wani baƙo mai muhimmanci zai zo gurinka, dala ya kake yi dan ka tarbe shi? Kaga tattalin kake, wani sai ya canza wa gidansa fenti, sai ya canza kujeru. Maganan shi abinci ko wannan ba ma a magana. Yanzu shi dan uwa Sheikh Abdulrazak daga jin cewa za mu zo, in kaga yadda zai tara abinci, to sai ka to kaga wannan jin cewa ga wani nan zai zo, saboda baƙon da yake maimaituwa a shekara. To haka watan Ramadana yake, baƙo ne da yake sauka a shekara sau ɗaya. To kaga tunda ko baƙo ne da yake sauka a shekara sau ɗaya, ya zama dole ga kowa ya yi tattalin ya zai karɓi baƙon. To yana daga cikin ababe guda uku muhimmai tun daga yanzu kafin a shiga Ramadana, da an shiga Ramadana da abu mutum zai ba muhimmanci shine at-taubatu wal istighfaru, tuba da istighfari. Ayar da Allah ya faɗa a ƙarshe ya ce la'allakum tattaqun. Ina so in faɗa muku ku fahimci babu alaƙa tsakanin aikin saɓo da rashin tsoron Allah. Ban sani ba ko an gane. Ita duniya yadda Allah ya yi ta tun a farko, dama bai yi ta ba dan wanda bai laifi ya zauna cikinta. Shi yasa ai da ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa a bayan ƙasa. Ai mala'iku sun ce suka yi ataj'alu fiha, ya zaka sanya wanda zai banna a cikin ta, wasfiku dima'a, ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka.
Kenan su ba sa yin wannan ko? Me Allah ya ce musu? Qala inni a'lamu ma la ta'lamu, ni na san abin da ku ba ku sani ba. To a cikin nau'in mutane da Allah ya kaso 100 tun daga farkon ta har ƙarshen ta, wanda Allah ya tsara ba za su yi laifi ba a cikin ta, shine ba su wuce kaso 5 ba ko 10, su ne annabawa. To su kansu annabawan malamai sun yi saɓani cewa suna iya yin saga'ir ko ba sa iya. Wannan majal ne na karatu, duk wanda ke bibiyar littattafai ba jahili ba ya san ko ashifa ta alqadiyar ka ɗauka akwai wannan jayen tsakanin malamai. Sun ittifaqi cewa abin da yake kaba'ira ne shine annabi ba zai taɓa yi ba. To kaga in ya zamanto annabawan akwai wannan maganar a kansu, to shi yasa sai manzon Allah yake cewa laulam tuznibu, ba dan kuna yin zunubin ba, da Allah sai ya tafiyar da ku ya kawo wanda za su yi laifin, su yi laifin kuma su roƙi Allah subhanahu wa ta'ala gafara, shi kuma ya gafarta musu. Saboda Allah yana da suna at-tawwab cikin Qur'ani har waje guda 8, yana maimaita wa kansa innahu huwa at-tawwabur rahim, ya hada sunan da at-tawwab sannan ga kuma ar-rahimu jin kai, saboda yana yawan karɓan tuban. Shi yasa kaga ya ce inna Allah yuhibbut tawwabina, shi kuma yana son masu yawan komawa zuwa ga gare su. Idan bai fito muku fili ba maganar da na faɗa, Allah da ya ce mana wasari'u, ku yi gaugawa, ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat. Kaga aljanna an yi tattalin ta ne gawa ga masu tsoron Allah ko? To sai ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal kadhimina al ghayza, ba ana faɗa sifofin su ba ne, wal afina anin nasi wallahu yuhibbul mai. Sai ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan. To yaya za a yi aljannar da Allah ya ce uiddat lil muttaqin kuma a ce muttaqi ya aikata alfasha kuma? Ana ganewa? Tsakanin aikata alfasha da taqawa suna haɗuwa ko ba su haɗuwa? Suna haɗuwa. Dan Allah ne ya faɗa da ya ce uiddat lil muttaqin, sai ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata me, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu, sai Allah ya ce zakarullah, to sai su tuna Allah. Idan suka tuna Allah me suke yi? Fastaghfiru li dhunubihim, sai su dawo su nemi gafara akan zunubansu. Allah sai ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, waye yake gafarta zunubi dama in ba Allah ba? Sai ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, ba sa dogewa akan abin da suka aikata, wahum ya'lamuna, suna sane. Da Allah ya gama sai ce ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilina. Kenan abin da yasa maka ce babu alaka, kana iya samun mutumin kirki ya fada saban Allah, amma me matsala tsakaninsa da Allah? Rashin dawowa ya tuba ya gyara shine babban matsala tsakaninsa da Allah. Da haka bambanci tsakaninmu da sahabbai, duk abin da ka san kana iya na babban laifi suna iya, amma bambanci tsakanin kai da su, suna da hanya ta samun gafara wacce ta fita ka. Saboda su in sun yi abu, abin da za su koya shiga haƙƙin Allah ko haƙƙin annabi. Sai aka ce wa annabi, kai annabi fa'afu anhu, in sun maka laifi ka yafe musu. Sannan nabi wastaghfir lahu, idan Allah suka wa kai annabi kai na dorawa ka nema zan yafe musu. Kaga suna da bambanci da kai ko? To shi yasa da aka je Uhudu aka samu matsala, Allah sai ce innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani inna mastadallahum ash-shaytanu bibadi ma kasabu. Kenan gudu da suka yi gudu a wajen yaƙi yana cikin kaba'ira ko bai ciki? Amma Allah sai ya ce shedan ne, sai ya ce wala qad afa Allahu anhum, Allah ya yafe musu, sannan ya siffanta kansa da gafara da kuma haƙurin da yake akwai dauriya a ciki. Saboda haka mu fahimci cewa babban matsala tsakaninmu da Allah ta fuskar laifi shine rashin a tuba a koma a gyara. Shi yasa wata ayar Allah sai ya ce innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Kaga idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, sannan innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Idan suka tana fa idahum mubsiru, idan suka dawo sai su gyara alaƙar su da Allah. Da haka Ibnu Kasir ya faɗa cewa al-israru shine rashin tubar tun farko. To abin da ake buƙata yanzu, kowanne daga cikinmu ya duba tsakaninsa da Allah daga nan zuwa Ramadan.
Da shiga cikin Ramadan ai kwalema. An gane kwalema ai? Yawwa. Abinda aka san an shiga can, an taɓa can, an taɓa can, to ai ƙoƙari a koma a gyara alaƙa tsakani da Allah. Wannan shine abu na farko da ya zama wajibi a kiyaye. Da haka babu alaƙa tsakanin wannan da wancan. Yawwa. Sannan abu na biyu sai alaƙar mu da karatun Ƙur'ani. Karatun Ƙur'ani. Hadisin Masruq yana faɗa cewa na Aisha take cewa matan manzon Allah sun taru wata rana, ba wacce bata zo ba. Tace faja'at Fatimatu tamshi ka anna mishyataha mishyata Rasulillahi. Sai ga na Fatima tana zuwa, in ka kalli yadda take tafiya daga nesa zaka ɗauka manzon Allah ne ke tafiya. Da ta zo fa qala, sai manzon Allah ya ce marhaban bibnati, barka da zuwa 'yata. Fa ajlasaha an yaminihi aw an shimalihi, annabi zaunar da ita a dama ko hagu. Thumma innahu asarra ilaiha hadithan, sannan sai manzo Allah ya faɗa mata wata magana a kunnanta na dama, fa bakat, sai ta kuka. Thumma innahu asarraha, sannan ya ƙara faɗa mata magana a kunnanta na hagu, fa dahikat aidan, sai ta dariya. Fa qultu laha, sai na Aisha sai ta ce, nace mata ma yubkiki, me yasa ki kuka ne? Fa qala, sai ta ce ma kuntu li afshi sirra rasulillahi. Tace abin da annabi ya faɗa min a matsayin sirri ba zan iya faɗa muku ban, da yana so ku ji sanda na zo ba kama kunne na zai ya faɗa min ba. Fa qultu, sai na ce ma ra'aytuka al-yawmi farihan aqrab min huzni, ban taba gani ba lokacin da ya mutum ya farin ciki kuma ya bakin ciki. Fa qultu laha hina bakat, lokacin da annabi ya bar duniya, Nana Aisha sai ta sake tambayin Nana Fatima, ta ce lokacin da kika yi kuka ɗin nan, shin manzon Allah ya keɓance ki da wani abu ne? To daga ƙarshe Nana Aisha da Nana Fatima za ta ba ta labarin cewa abin da ya faru, sai take ce mata lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama kunne na na dama yi min magana, ya ce mata ne in na bar duniya ba daɗewa, ya ce wa innaki awwal ahli da hukun bi, cikin iyalai na ke ce farkon wacce zaki fara biyo ni. Kafin ka ga ɗan adam ɗin da ya ga jarabawa a duniya kamar Annabi Muhammad da wahala. Shi yasa zaka ga ko musifa ta same ka kana musulmi, annabi ya ce idan musifa ta afka maka kana musulmi, ka tuna musibar ran da na bar duniya na koma zuwa ga Allah. In musulmin ya san kimar darajar manzon Allah, wallahi tun daga ran da babarka ta kawo ka duniya, duk bala'in da zaka ci karo da shi wallahi bai kai musifar ran da annabi ya bar duniya koma zuwa ga Allah. Wala ka sahabbai ran da annabi ya bar duniya koma zuwa ga Allah, bala'in da za su gani wanda ya fi wannan kawai shine na tashin alkiyama, shikenan kawai. To kaga shi tun kafin yana ƙarami, tun kafin ya zo duniya Allah ya jarrabe shi aka ɗauki baban nasa. Ya zo duniya da shekara 6 aka ɗauke mahaifiyar. Ya taso kakansa Abdulmuttalib yana kula da shi, yana da shekara 8 aka ɗauke shi. Wannan ya koma hannunsa yana kula da shi Abu Talib. Duk in ka karanta dan mai Allah da ya tashi aiko sako bai aiko ɗaya daga cikin mutanen nan guda biyu ba. Sannan ya taso a shekarar da Nana Khadija yake buƙatar taimakonta da gudunmuwa ta Allah ya karɓe ta. ‘Ya'yansa guda shida kaf da ya haifa bakwai duka shi ya binne su da hannun shi. Nana Fatima ita kaɗai ta rage. Ya ce mata wa innaki awwal ahli luhuqan bi, sai ya ce mata wa ni'mas salafa ana laki, ma dalla da ni in zama magabaci gare ki, ma'ana in na bar duniya ba daɗewa ke ma za ki biyo ba. Kuma Nana Fatima ita ce ƙarama cikin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To lokacin ne ya ce mata ba za ki yadda ba ki kasance ke ce shugaban matan gidan aljanna. To me alaƙar mu da wannan hadisin shine manzon Allah ya faɗa ce innahu kana haddathani anna Jibril kana yu'ariduhu bil qur'ani kullu amin marra. Kowace shekara malaika Jibril yana zuwa ya karanta mai Qur'ani a cikin watan Ramadana so ɗaya. Yace amma wannan shekarar tun da na ga mala'ika ya zo ya karanta mun Qur'ani so biyu, to daga nan na fahimci lokaci yayi da zan koma zuwa ga Allah ne.
Saboda haka hatta dirasar Qur'ani a cikin watan Ramadana, mala'ika Jibrilu ke zuwa, duk abin da aka saukar na wahayi su karanta da annabi daga bango zuwa bango. To yana cikin abin da za a yi banda yawan istighfari da tuba, to sai kuma a ba karatun Qur'ani muhimmanci. Sana abu na ƙarshe shine yawan sadaka. Dan Allah jama'a, za a shiga watan Ramadana, duk mutumin da yake da halin ya taimaki wani ya taimake shi. Kun san mu a Najeriya mun saba, yanzu ƙasashen Larabawa za ka ga sanda da aka taimaka wata hadisa ta faru, wata matsala, to lokacin duk wanda yake da kuɗi yake ƙoƙarin bari ya fito da kuɗinsa don neman yadda Allah. Mu kuma a Najeriya duk wata hadisa in ta zo, kowa kawai duba yake ya zai ƙara kuɗi, ba ya zai tausaya ma mutane ba. Ko ba haka ake yi ma? Bahaushe da kaji ya ce sadaka na maganin bala'i, wallahi da gaske ne. Wani lokaci ka san cewa ko laifi kai ma Allah, daga cikin hanyar da kake bishe fushin na Allah daga alaina inna Allah yajzil mutasaddiqin. Kaga Allah yana saka wa mutanen da suke da yin sadaka. Saboda lokaci, hadisi cikin Bukhari, Ibn Abbas yana faɗa cewa kana Rasulullahi lailatin min Ramadana fa yudarisuhu alquran. Kowane dare yana haɗuwa da shi, bayan sun karanta alqur'ani, mala'ika na karantawa, annabi na saurare. Sai ya ce fala Rasulullahi ajwada bil khairi min ar-rihil mursala. Annabi ya fi alkhairi wajen kyauta. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Abin ne ba za a iya zuwa ma a tsaye da kai.
Magana da ake faɗa ta shahara, sai na ce wannan maganan ba ta da dalili a ƙur'ani, ba ta da shi a sunna. Kun san ya shahara a nan ƙasan ana cewa wai laifi in tsakaninka da yana yafiya ko? Shi Allah ba zai yafe ba sai bayin sun yafe. Aya ce ko hadisi? Ita ce magana nake, saboda abin da ke faruwa, ita wannan matsala ta hana mutane da yawa tuba. To sai ya ɗauko maganar, sai na ce a ba haka ba ne, sai na kawo dalilai, dalilai, dalilai. To wannan dalilan su suka warware matsalar. Da ba dan wannan ba, sai dai fa su koma inda suka fito ba. To dan Allah wannan ba ɓanna ya taimaka ma ba? Bari in ba ku misali yanzu. Yanzu masu wannan magana ai duk sun karanta a cikin Riyadu Salihina akwai hadisin da ya kashe mutum 99. Ba ya ji ya tambayi wani mai bauta ba kamar malami, ya ce mai alga ta malam, na kashe mutum 99, in na tuba Allah zai karɓa? Ba cewa ya yi ba kai Allahn gidanku yake kare yana shi ka kashe mutum 99, amma ka zo kana tambaya akwai tuba. Sai ya ce to alaga ta malam, tunda ma in an tuba Allah ba zai karɓa, barin cike da kai kawai. Sai fatawa ta jami zuwa lahira. Ba ka haka yi ba? Da aka yi haka sai ya ƙara zuwa sai ya tambayi wani malami, sai ya ce masa ga abin da ya kashe mutum 100, in ya tuba Allah zai karɓa? Sai ya ce masa wa zai iya kange tsakanin Allah da bawa? Amma ni shawarar da nake baka, garin da kake akwai mutanen banza, ka bar garin ka tafi gari kaza, akwai mutanen kirki suna bautar Allah a can, je ka rayu tare da su. Ba yana kan hanya ba ne ma kafin ya ƙarasa mutuwa ta ɗauke shi, aka turo mala'ikan rahama suka ɗauke shi. Hadisi ne sananne. To yanzu cikin mutum 100 da ya kashe, har da malamin da ya wa tambaya na ƙarshe. Dala akwai haƙƙin mutanen ko babu? To in an ce Allah bai yafewa, to su mutanen da ya kashe mutum 100 haƙƙin su ya za a yi da shi? Ɗaya kenan. Ayar da suke kafa hujja da ita wasu a irin wannan shine wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu. To yana daga cikin abin da ya cutar da mu a nan ƙasan, direct translation, fassara Qur'ani ko hadisi, fassara ta kai tsaye ba tare da komawa zuwa ga mai malamai suka ce ba. Ayar abin da take nufi, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, sannan kuma ya halatta wa kansa kisan, sannan kuma ya mutu bai tuba ba.
Kun me dalili? Dole sai ka yi la'akari da wasu ƙara'in. A aƙidar mu ta sunna, dan wani ya kashe wani amma bai halatta wa kansa kisan ba, kafiri ne ko musulmi ne? Ayar da muka karanto ɗazu, kutiba alaikum alqisasu fil qatl, al hurr bil hurr wal abd bil abd wal unsa mai, amma Allah sai ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'u. Kaga kisasi za a ya kashe wani, za a kashe shi, amma har yanzu Allah yana cewa dan uwansa ne.
والذين لا يدعون الله.
Ka gani? To waccan ayar idan ka koma, wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al-'adab yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Allah sai ce illa man taba, sai wanda ya mai, sai wanda ya tuba. To ita ce maganar da na faɗa. Sannan ga kissa na ashabul ukhdud. Ashabul ukhdud su ba wai mutum 100 ba, a'a, gari suka kashe gaba ɗaya, kuma suka kunna wuta suka a cikin rijiya. Saboda yadda abin yayi muni, da Allah zai yi magana cikin suratul buruji da rantsuwa ya fara, yace was sama'i zatul buruji wal yawmil man'udi wa shahidin wa manshu, sai yace qutila ashabul ukhdud. Wa'annan ma'abuta rijiya ɗin nan Allah an ce su. Allah ya ce annaru, wuta ma'abuciyar ruwa, idhum alaiha qu'ud, lokacin da suka kunna ta suka koma gefe suna zaune, wahum alama yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Ba wai suna da mulki ba kadai, sawa suka sa aka yi, ba sa gurin ba su ga me ya faru ba, a'a, suka sa aka kunna wuta, aka kunna, aka haƙa rijiya, suka zo suka zauna gefe. Gari ne gaba ɗaya suka imani. Aka ce zaɓi kawai, in dai ka yi imani, ko ka zo ka shiga wuta a kan da kanka, ko a danna ka ciki. Shine wahum alama yaf'aluna bil mu'minina. Allah ya ce wa ma naqamu minhum, ba komai sa suka yi musu wannan azabar fa illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Allah ya faɗa maka waye shi, shine wanda yake al-aziz, sannan allazi lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in. Sai ya ce innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati, wanda suka ai azabtar da mu'mine maza da mata ɗin nan. Sannan har yanzu fa matsalar tsakaninsu da Allah bayan sun yi wannan shine sun malam ya tubu, tuba ne ba su yi ba. To tunda ba su tuba ba, falahum azabu jahannam. Shi na al-imamu Hassan al-Basri yake cewa ka kalli jinkan Allah da karamcinsa, yadda za a kama masoyan shi, waliyan shi, su yi imani da shi, a kashi yana kallo. Amma har yanzu matsala tsakaninsa da waɗanda suka yi laifin shine sun malam ya tubu. To yanda sun tuba, me zai faru? Ba shi kenan ba? To wannan maganan shine abin da nake nufi. Allah ya sa an gane abin yanzu. Saboda haka duk abin da mutum yayi, in lokaci ya cika sharaɗin tuba, ya tuba. In shaidan ifi dama sharaɗin tuba na sha faɗa ga wanda suke bibiyar karatun mu, ba lokacin da zan lissafo su. Sharaɗi ne guda tara, ba guda uku ba ne. In ka tuba, in shaidan ifi ƙarfinka, daga baya ka dawo ka sake fin ƙarfin shi ka tuba, ku ta ja in ja da matsiyaci har ƙarshe, har ƙarshe Allah ya taimake ka, lahada ƙarshe ka tuba ka gyara alaƙa ka da Allah kafin ku haɗu. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Ina ga kusan tambayar ta fito fili. Allah ya saka wa da malam da alkhairi. Wato malam ya yi mana abubuwa wanda ba mu da abin da za mu ce malam sai dai mu masa addu'a. Hadisi Ibn Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin: man sana ilaykum ma'rufan fakafi'u, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya ai muku wani abu na kyautatawa, ya kyautata muku, to ku yi masa wani alkhairi wanda za ku tabbatar da cewa ne kun biya shi wannan aikin da ya muku. Manzo Allah ya ce idan fa ba ku da abin da za ku mayar masa da shi, ba za ku iya masa komi ba, mai kuɗi ne ba za ku iya ba shi kuɗi ba, mai kaza ne ba za ku iya ba shi wani abu, manzo Allah ya ce fad'u lahu, to ku yi masa addu'a, kuma ba kowace irin addu'a ba, har sai kun ji a jikinku, jikinku ya ba ku cewa lallai kun biya shi wannan abin da ya yi. To magana gaskiya malam, ba sai na faɗa muku ba, kai dai da ganin wannan kasan sai da ya karya ya taho. Kuma in ka ga jibgegiyar motar da yake abin nan, kai za ka san mu wannan ba komai ba ne. Mu da muke mu'amala da shi a waje, mu muka san waye shi, magana ta domin Allah. To don haka Malam, ba mu da kuɗi, magana ta domin Allah, amma addu'a za ka sha ta wurin bayan Allah. Za mu yi addu'a iya bakin ƙoƙari. Kuma malam yana buƙatar addu'o'i, manya-manyan addu'o'i, domin malam akwai wasu ayyuka da malam ya ɗauko masu ƙarfi, masu girma a wannan ƙasar. So yana cikin jarabawoyi iri-iri waɗanda ba ma tunani. Akwai abubuwan da sadaukar da rayuwa ne ma mutum ya jefa kanshi a cikin waɗannan abubuwan. To malam, tsakani ga Allah, yana cikin waɗanda suka tsayu akan waɗannan abubuwan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafe shi. Waɗanda suke bin diddigen ƙafarsa suke ta ƙoƙarin taɗiye shi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya masa maganinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, ya ƙara masa ƙarfi, ya ƙara masa kuzari, ya ƙara masa lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Alaƙa ta da malam alaƙa ce ta tsakanin yaro kamar da mai gida zan ci. Magana tsakani ga Allah, sun ji daɗin wannan karatu har ga Allah, ƙarshen jin daɗi. Don yanzu nan kira na aka yi, wai malam har yanzu ɗin ba zai kwana ba. To ni dai ba zan zo in ce malam ka kwana ba, amma malam, a dubi al'ummar Makarfi, kuma a dubi irin taruwar da suka yi. Wallahi al'ummar Makarfi sun ƙaunace ka kuma suna son ka. To don haka malam, duk lokacin da muka nemi ƙoƙon bara, muna roƙon malam ya taimaka ya amsa mana wannan gayyatar. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. A gurguje, babu lokaci gaskiya. Da ga iyayenmu, ga shugabanninmu, kana cikin karatu, sakataren local government na Makarfi gaba ɗaya ya ƙaraso, ya shigo wannan wuri, da kuma shi sarkin Makarfi, Allah Maɗaukakin Sarki, shi ma ya ƙaraso da shi wannan wuri. To da na so a ce gaskiya na miƙa musu sun yi ɗan sa albarka. To ko dai babu, ina ga alal aƙalla shugaban da'awa ya kamata ka zo ka yi wani ɗan godiya, insha Allahu sai mu rufe.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gabatarwa da godiya duka sun gabata. Allah ya ƙara mana irinsu, ya ƙara mana irinsu, ya kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa. Ba zan cika ba saboda kamar yadda na ce akwai iyayenmu, ganin ya kamata Malam Kabiru mun zo wajen su da ci Malam Siraju a zuwa yi wa ƙara wa malam addu'a da godiya. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya mai da su gida lafiya yadda suka zo lafiya. Ladan da Allah ke ba wanda suka yi irin wannan aikin gaggarumi da ya ɗauko, Allah ya ba shi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sai a samu guda ɗaya.
Ya ce a amma ko da minti 1 ko rabi, Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ni godiya zan ƙara yi ga zuwan malam wannan gari. Amma da a garin nan inda ya kai shekarun mahaifinka ya zama ubanka. Za a zo a yi maka hukunci da safe, mahaifinka ya je gidan ya godiya. Amma me ke faruwa yanzu? Za ga gida ɗaya, gida ɗaya, amma kowa ya san abban shi. Ko ka je an ce baban wane ne, baban wane. To babban abin da muke fuskanta kenan. To amma cikin ikon Allah da jin daɗi, a wannan majalisi ga yara nan matasa wanda suka zo suna saurara wannan abu. Kun ga wannan abu ne na jin daɗi. Kuma yawancin masallatanmu yanzu muna sa yara matasa zama su ne jagoranci, suna mana jagoranci, su suke mana limanci. Saboda duk yaron da ya taso da tarbiyya mai kyau da addini, ana mai kyakkyawan zato zai zama ya ɗore a matsayin yaron kirki. Kuma malam ya yi magana, azumi yana dumbarowa. Mu da muke ma'amala da mutane mun san matsalolin da mutane suke ciki. Ba ma azumi ba, akwai wanda za su wayi gari wallahi za su kai har dare abin da za su sa a bakinsu ba su da shi, musamman mata. Da yawa mazaje sukan watsi da haƙƙin da Allah ya ɗora musu.
Dan ni dukkan matsalolin ma da muke fuskanta yanzu na rayuwa, wallahi matsaloli wanda mata su suke kawowa. Mutane kawai za su fita, in suka miƙa ko dawa ko masara, ba su damu ya iyalin suka ci ba. Amma idan yamma ta yi, za a je teburin mai shayi a fasa a kwai da indomi a ci. Kun ga wannan rashin imani ne. Waɗansu suna shayarwa. Akwai matar da ta zo, wallahi tana shayarwa, amma ta ce mun tun safe bata ci abinci ba, kuma ta zo wurina bayan magariba ne. Kawai dalili shine ya bata 1000, shi kuma ya ce tuwo tuwo za ta yi. To ina 1000 za ta iya sayan abubuwan da za ta yi tuwo? Kawai ta canza ko ta yi dambu ne, shine ya fara mata wannan punishment ɗin. So kun ga muna da matsaloli sosai. Ya ɗan ƙyanƙyasa mana. Malam, muna roƙo, ba wai karatu ba, a kawo mana tallafi. Akwai mabukata sosai a garin nan. Kuma muna to a muna roƙon Allah, yanda kuka zo, yanda ka zo wannan gari namu lafiya, Allah ya mai da kai gidanka lafiya. Kuma ina tabbatar maka ka zo gari ne, gari wanda yake da tarihin ilimi, gari mai tarihin ilimi. Kuma muna alfahari ko a social media yau in naga Malam Abdulrazak Makarfi, in ga Aliyu Rashid Makarfi, na jin daɗi, saboda duk wanda ya zo yau a garinku, duniya tana ganin mutanen kirki wanda suke faɗakarwa, ba ƙaramin alfahari ba ne. Kun ga wannan wani abu ne, albarka ne ga wannan gari namu. Mun gode, mun gode. Allah ya mai da kai gida lafiya. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Sai ɗan tunatarwa da shugaban da a mun yake cewa da Allah, kamar maganar da sarkin nan ya faɗi, don girman Allah mutane su yi iya bakin ƙoƙarinsu. Abin da shugaban ƙaramar hukumar Makarfi ya ɗauko ƙudurin shi na ƙoƙarin yaƙi da shaye-shaye ɗin nan da ta'addanci da sauran abubuwa irin waɗannan, muna roƙon ‘yan uwa matasa su ba da haɗin kai matuƙa, saboda ya zaburar, ya nuna ba sani ba sabo, kowaye aka kama a cikin waɗannan halin to kuma za a ɗau mataki a kan shi. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Wasu suna ganin an mushi addu'a kamar siyasa ce. Ni lokacin da aka rantsar da shi, ranar rantsuwa na ji ya faɗi wannan, na ce wallahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ni dai abin da na ce kenan. Allah kuma ya saka masa da alkhairi. To don haka kusan anan za mu kawo ƙarshe. Ban sani ba ko su ɗin ko akwai zai yi ko wani jawabi ne? Eh. To Allah ya saka da alkhairi. Eh, to sannan to Allah ya saka da alkhairi. Sakataren local government? Eh, to gashi.
Sa albarka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, Allah gafarta malam, ba abin da zamu ce a yau sai dai mu ce mun gode ma Allah da Allah ya kawo nan gari na mai tarihi, garin Makarfi. Kuma duk wanda yake shiga social media, ni dai haka Allah ba taɓa ganin ka ba sai yau na ganka a fuska face to face. Allah gafarta malam. Da dama anan wasu suna ganin ka a social media ne, kuma da aka ambata zaka zo wannan gari, jama'a sun kosa don ana talla a cikin social media, malam zai zo, malam zai zo. To yau gashi Allah ya kawo mana kai. Abinda kuma ke ji kana faɗa a social media, ka gaya mana, mun kai ido da ido. Muna fata abinda malam karanta da mu anan, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, mu yi aiki daidai, mu yi abin da ke daidai. Abinda kuma zai kuskure a gare mu, Allah ya yi mana shi. Muna fata ko malam, kamar yadda kai bayani, mun ji daɗi ƙwarai da gaske da ka aminta zuwa garin Makarfi. Muna fata duk lokacin da abu ya ƙara taso irin wannan, za mu neme ka zo ka mana irin wannan abu. Kuma zan ɗauki wannan saƙo naka, ina zama biyu ne a matsayina da zo nan, ina kuma kitan shugaban ƙaramar hukumar Makarfi, wanda Allah ya sa ya so ya kasance a wannan guri da muka yi magana da shi, yana Mina, amma ya shigo garin Kano cikin dare insha Allah. To ya ce in miƙa godiyarsa da fatan alkhairi ga malam.
Da kuma yana so ta cewa duk wani abu ta so, insha Allah wannan gaba mu ma a kumance al'umma za mu iya neman ka, ka zo mana garin gari mai albarka insha Allah. Ala gafata wala. Daga ƙarshe muna fata yadda malam ya zo, Allah mai da shi gida lafiya. Alherin da ya gaya mana, Allah ba mu ikon aiki da shi. Tun da ke ce Allah kare mu, Allah kuma ya saka kowa da khairi. Allah ya saka.